Za ki bayyana mana cikakken sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nani Maryama Cimba Saidu.
A wace ƙasa kike?
Niger, kuma a birnin Yamai.
Me ya kai ki Najeriya?
Na zo ne neman taimako da in samu aiki da zan yi na sana'a.
Me ya baro da ke daga can ƙasar Nijar ɗin?
An muni horo ne tun muna yara ƙanana. Na yi aure kuma har yanzu ban samu mafita tare da mijina, an ka raba ni da shi.
Shin 'yan uwanki sun san kina nan Najeriya?
A'a, babana kaɗai ne ya san lokacin da na daga.
Me dalilin baroki daga can ƙasar?
Mu marayu ne mu uku da aka ci haƙƙinmu, kuma hallau duk inda muka tai neman mafita, in na kai magana na gaya musu gaskiya, suna ce ba gaskiya ba ne. Na sha wuya sosai, shi yasa na zo Najeriya don in samu mafita wurin malamai da masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne za ki iya faɗa mana cikakken sunan mijinki da address ɗin da yake, ma'ana inda yake zaune, unguwar da yake zaune? Me sunansa?
Sunan shi Abdullahi Fala.
Sananne ne a ƙasar?
Engineer ne.
'Yan uwanki fa, su waye 'yan uwanki?
'Yan uwana su gari guda ne muka haɗu tunda babanmu ne ya zama wurin su tun yana ƙarami. Yanzu da ya yi aure da mamanmu ta rasu, sai aka kawo mu gidansu. Shi ne ma'anan da ana ce marainiya. Fifita. Wannan fina-finai da aka yi, Fifita.
Ya sunansu, ma'ana ya sunan iyayen? Mahaifinki na da rai ko ba shi da rai?
Uwata ne ta rasu, rashin uwa.
Mahaifin na da rai?
Eh, shi na da rai.
Me sunansa?
Sunan shi Kimba Saidu.
A wace unguwa yake a Nijar?
Yana da Ana ce Wadata.
wani gari, a wani unguwa? A wani gari kenan?
A Yamai.
A Yamai. To ƴan uwanki fa, za ki iya faɗa mana ko da mutum guda biyu a ciki?
Ni ne babba ga ma'aifina, sai kannena da suna bi ni su biyu.
Menene sunansu?
Da Ummu da Muhammadu.
A wace unguwa suke zaune?
Ita gudan ta yi aure, tana unguwa Gamkale.
Shin kina da aure kika baro garin ko kuma a'a, auren ya mutu?
Bayan mijina ya sake ni shekara 5, sannan ne na auri wani da shi ma ya sake ni bayan aka yi arman wata 5. Daga lokacin nan ne ina neman mafita in koma tare da shi. Shi kuma aifanta ta ce ban koma da mijina tunda ita ba su son diyan talaka.
Wannan ya kike da ita wannan baiwa Allah? Haska mu gani.
Ita ne uwan mijina.
Ita ce uwar mijinki?
Aha.
Wanda kuka rabu da shi?
Aha. Na haifi da shi da biyu. Sai suka yi wani asiri suka ce ni mahaukaciya ce, ni ba mahaukaciya ce, da hankalina da ilimina da karatuna.
Shin shi wannan mijin ɗin wanda wannan ita ce mahaifiyarsa, kun rabu ko kuna tare?
Shi ne ya sake ni tun farkon.
Ya sake ki, kun rabu gaba ɗaya?
Ina neman mafita ne, ya ce na yana so na, shi yasa ya aure ni, marainiya ce. Ya ce kuma sai ya sake ni tunda ni ɗan talaka ne, na zo cin arziki gidan ɗan shi.
Shi wannan shine mai gidan naki?
Aha. Shi ne Abdullahi Fala.
Shine Abdullahi Fala, a wace unguwa kenan?
A unguwa na Riyadh.
A Yamai ɗin shi ma?
Aha. A unguwa na Riyadh ne muka zama ni da shi, bayan shekara 2 da rabi ya sake ni.
To yanzu ke me kike buƙata a al'umma su taimaka maki?
Aha. Kaman gaskiyan bayani ne, labari ne na gaske, amma har yanzu da gaskiya na ana taushe hayyakina. A hana ni in yi aure, a hana ni kuma in zama tare da ma'aifina, kuma hallau duk inda na tai neman mafita sai a ce ka a taimaka min, ko an taimaka mini ban taimaka ma ma'aifina.
Me yasa aka ce ka a taimaka miki? Kin masa wani laifi ne ko kuwa?
Laifin da su suka yi tsammani da nan musu, lokacin da suka raba ni da mijina, in zo in koma gida in ta zama ina girke-girke, kullum ina girke-girke cikin gidan da aka mun horo.
To yanzu ke me kike son al'umma su taimaka maki, ko a ƙasar Nijar ko a nan Najeriya?
Ina so ne na farko daraja amaki gidan mijinta. Ina so ne su fahimta duk abin da ina nan ga yi gaskiya ne. Ni babu abin da ina na sa bisa kansu sharri. Shi ma sai da aka haɗa auren mu sannan ne na arme shi. Sannan ne daga baya aka haɗa ni da shi, aka ce mu 'yar aiki ce, kuma mu ba mu da ma'aifi. Ni na san babanmu da mamanmu suka zama cikin zaman aure sai da ta rasu. To ta yaya ne yanzu za a ce dan za a so a raba ni da mijina a aza mini sharri dan kar in yi aure san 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 duk inda na tai?
Ok, ke kin yanzu kin ce asiri aka yi miki. Wa ya faɗa miki cewa asiri aka yi miki?
Masha Allah, lokacin da in wa'ansu aljanu ne suna hito mini cikin dakina, sai su ce mini mijina zai aure, ina nan zama mijina zai aure. In na tai lakwal aljanin kuma yana bayyana. Haka na haka na sai da aka kai ni gidan wani malam mai zabura. Sannan ne aljanin ya hita da jikina. Bayan shi jini yana ta zuba min, jini yana ta zuba min. In mijina ya ce yana so na. Sannan ne na ga kahin su kashe ni sai na daga da gidan. Aljanin nan ya yi tare da ni, yana tare da ni, yana tare da ni. Da dare sai ya zo ya ta makure ni. Ina karatu ayatul kursi, ina karatu ayatul kursi. Sai aljanin ya sake hannun shi ya abin ga ya bace. In ce musu wallahi wani abu ne ina ji yana soke ni. Ina jin lumfashi na yana danne. A kai ni asibiti, aljanin bai shiga cikin asibiti. Likita ya ce ai jikina lafiya launi. Sai sarkwata ya ce ai ni mahaukaciya ne aka ba dan shi aure ya sake ni.
Ke yanzu dai da hankalinki? To A Najeriya yanzu a nan jihar Kano ina kike kwana?
Sosai sosai. Duk inda na samu ne ina neman taimako in yi bacci har da safe. Tunda sojawa in baka da kati ana ce kamar wa'annan 'yan mata ne da suna yin batanci wanda bai kamata ko barauniya.
Ko ina kayan sawanki kuma ina kike wanka?
Aha, dan ban da kuɗin mota ko kaya da yawa ban doka, sai ɗan kwamfule biyu uku ne na doka.
Yanzu tun da kika zo kin yi wata nawa ko kwana nawa a nan Kano?
Kwana 20 ba biyu.
Daga Nijar kika zo?
Aha.
A mota kika zo ko a ƙasa?
A mota.
A mota kika zo? Wa baki kuɗin mota?
Na shiga mota ne na zo Dogon Dutse, daga Dogon Dutse na samu mota na zo Konni. Daga Konni ne wani mai babur mashin ya kawo ni Illela. Sai sarkin Illela ya nemo min taimako wurin me yake da suna wurin masu shaguna. Aha, aka bani kuɗin motar nan na zo Sokoto. Daga Sokoto na samu taimako na zo Ɗan Gishuna. Sarkin ya samo min taimako hallau, sannan ne na shiga mota na zo garin.
Yanzu ke a taƙaice dai wani irin taimako kike buƙatar, wani kira zaki ga al'umma akan su taimaka maki? Shin wani irin me kike buƙata a wajen al'umma?
Masha Allah, masha Allah.
Kina buƙatar a maida ki gida ne ko kuma kina buƙatar a'a ki fara wani aiki ko menene?
Masha Allah, ina so ne su fahimta da aljanin da aka aika mini ba cikin ƙwaƙwalwa ne na ne aka aika shi.
Meye buƙatunki?
Kafin ma aljanin ya mini wani abu sai na daga da gidan mijina. Ni lafiya ta lau, ban da ciwo ko guda. Amma na yi wani roƙon Allah, na sauke Alkur'ani dan ya ƙone wannan aljani.
To shi mijin naki, ƴaƴan naki suna ina yanzu?
Yana wurin shi tunda ban da kuɗi da ina ce ina yin dokar lalura diyata da nawa.
Amma shi mahaifinki ya san inda yake?
Aha. Ya sani tunda yanzu
To amma me yasa bai kawo maki agaji ba?
In bai iya kawo min tunda matar shi ya fi ƙarfin shi balle ni da ina ɗan shi. Yanzu ina so ne a samo min aiki, duk abin da aka ce in rubuta ina iya rubuta, duk abin da aka ce in riƙe ina iya riƙe shi.
Mu ga hotunan ki lokacin da kina, mu ga ko nuna mana hotunan ki lokacin da kina.
Wanga ranar bikinmu ne.
To na wa'innan na gefen naki su waye?
Shi wanga mijina ne, wanga kuma abokan shi ne.
Okay, to ina wanda kike kuma sauran hotunan?
Wanga shi ne lokacin da ina tare da shi.
Wannan shine mai gidan naki?
Aha.
Na farko ko na farko ne?
Na farko.
Na farko?
Aha.
To a cikin su wa'innan gaba ɗaya mijin sauran, mu ga sauran hotunan, nunnuna su.
Sanadiyyar shi ne an ka aika mini wannan aljani. Yanzu duk aure da na samu sai a ce ni mai aljani ce, ni fatalwa ce, kar su aure ni. Sai samari na duka su gudu.
Nan ai nan wacce ce wacce ce ke a nan?
Wanga kanan ma'aifin shi ne.
Wannan kuma ke ce ko?
Wanga ni ne, wanga shi ne, wanga kuma abokin shi ne.
To ke wanne ne daga ciki? Shi wannan na farkon kun samu kuna da ƴaƴa da shi?
Sosai.
Ƴaƴanki nawa gaba ɗaya dai a taƙaice?
‘Ya'ya biyu na samu tare da shi, gudan ya rasu, guda ne tana.
Shi kuma wannan na ƙarshen, mijin na ƙarshen fa?
Wata 5 ne arman ya yi sai ya sake ni.
To wanne ne a cikin ya ce zai mayar da ke zaki farin ciki?
Ko guda har yanzu ba su ke za su maida ni.
Misali idan wani a cikinsu ya ce zai mayar da ke ɗakin ki, zaki farin ciki da haka?
A'a, tunda na sha ko abubuwa da yawa. Babana ma shi yasa ya ce in dai sun kashe ni shi babu ruwan shi. In mijina ya bani umarni, Mamman shi ma'aifin shi ya ce ya sake ni, gwanda in daga da gidan shi.
Yanzu dai baki da matsala a ɓangaren matsalar ki, abin da na fuskanta guda biyu ce, da ɓangaren uwar matar uba da kuma ɓangaren ƴan uwan miji, su ne matsalar ki.
Aha. Sarkuwata. Aha. A'a, ƴan uwan mijina ba su da matsala.
Okay.
Suna so na, mijina yana so na.
Mamman shi dai ne yayi sanadiyyar nan da ɗan uwana da suka gama ni
Mamansa ce ba ta so. Amma su kike zargi sun maki asiri?
Aha, masha Allah. Ɗan uwana akwai hannun su ciki. Hallau kuma akwai tsohon budurwar shi, akwai hannun shi kici. Tunda aljanin ba aiki guda ne, duk aljanin da aka ce su sha jini na.
To yanzu idan wasu idan wasu sun zo suna son su taimaka, sun ga wannan bidiyon suna son su taimaka miki, yaya za a yi a same ki?
Masha Allah. Ina a unguwar Zurat, da an zo wurin police station.
Nan ke kwana?
Can ne ina bacci, ina yin bara, ina samun abin da zan ci.
To masha Allah.